Fa tirka shi, amma dai ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da shirye-shiryen tashar Kan Tudu TV. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu na gidan talabijin ɗinmu na Kan Tudu TV. A yau dai sai dai mu ce jaruma Momee Gombe, wannan hoton da ke tsora shafin Instagram, me ma'anar shi? Gashi da tare da wani matashin tsoho fari mai farin gemu, ga dukkan alamu dai ko dan uwa ko kuma dai wani makusanci ga jarumar, domin ko mun san cewa jarumar ta kammala hotuna da sauran mutane dama a masana'antar Kannywood. Matashiyar jarumar masana'antar Kannywood Momee Gombe, jami'ar ta farin jini a masana'antar Kano musamman daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2020, ta kasance duk wata waƙa soyayya da a wannan lokacin da ita ake yi. Mawaka dama sukan yi waƙa jarumar domin farin jini da suke samu daga ita. Haka zalika kuma waƙa tana karbuwa musamman saboda waƙar ta jarumar mata da aka yi da tare da mawaki Hamisu Breaker, wato Hamisu Sa'id Yusuf, da kuma waƙar da suka yi da Garzali Miko, musamman waƙar da aka la sama da mutum miliyan 700,000, wato Ƙarshen Ƙauna, wanda aka tare da jaruma Momee Gombe da mawaki Hamisu Sa'id Yusuf, wato Hamisu Breaker Ɗorayi. Haka zalika jaruma Momee Gombe ta taka rawa a cikin shirin fim ɗin Mai Laya da Fawaz da sauran fina-finan taka rawa musamman a cikin shirye-shiryen fina-finan Kannywood da kuma waƙoƙi na zaman da ake da sauran mawaƙa daban-daban sassa da daban-daban da mawaƙan da suka danganci masana'antar Kano kuma wanda suke zuwa a masana'antar mawaƙan Hausa. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa domin kan zuwa da shirye-shiryen Kan Tudu TV a koda yaushe. Tashar da take kawo muku labarai da zafafan sa, haka zalika kuma muna tsage gaskiya duk ɗacinta domin faranta muku da kuma nishaɗantar ku a koda yaushe. Kan Tudu TV ta kuci.